Wa alaikum assalam. Ali? Lafiya kalau. Ban gane ba na ga mata kana kuma na ga kamar daga waje ka.
Eh, da yake a yau ba da motar na fita ba, na ɗan batta ne ta huta.
Lafiya ta kalau dai.
A lafiyar talau, ka san garin ne yau a cike, musamman yau gaskiya akwai cunkoso.
Haka ne.
To ni kuma irin ina da ɗan uzuri, kaga kwanan nan abubuwa duk sun caccakuɗe, ba na samun damar yin irin abubuwan da nake son yi.
Ba ne.
To shi sa kawai sai na batta, na ce bari na hau motar haya. Ina so na dawo na ɗan shiga na yi ɗan ƴan rubuce-rubuce haka.
Yake.
Eh, akwai ɗan dube-dube da nake so zan yi a intanet.
To.
Akwai rubutu da aka bani, abubuwan da sun zamanto na kasa yin su. To shi sa ɗin na dawo yanzu nake son je in ci gaba insha Allah.
Ba ne. Ba ne. Ba ne.
Ga ɗan guzuri da na yi maka a hanya.
To. Wannan ya fi guzuri. Ali? Wannan suka ce kawai za ka je ɗakin amarya? To. To ba haka ba. Ina na mutan gidan gaba ki ɗaya, ai kaga ba ni a kosko. Ga baƙuwa ga ƴar uwarka.
To baba, ai kai ne a haƙu da ankawa, kuma ita kamar Zainabu ita da take gidan, ai kaga ina bata kuɗi duk abin da take so kaga ta siya, ba zan yi mata shishshigi in ce dole sai na siyo mata wani abu ba. Kai kuma kullum kana gida. To in na ɗan ga abin dai da ya kamata a ce zai maka amfani, tunda kaga kayan itatuwa ne, na san ba wani matsala insha Allah.
Haka ne.
Tunda Allah ya taimake mu dai kai baka da matsalar ciwon sugan nan na zamani, to kaga ai za ka samu damar cin ayaba ka da su kankana da sauran abubuwa.
Alhamdulillah. Ito, haka ne. Amma dai Allah kuma Allah mutum ma ai aka ce da ni wannan ai ya ban yawa ka gani fa. Shi ke wannan ya zan da wannan. To ala kulli halin dai zan taɓa kaɗan ba su masu, amma a nan gaba sharaɗi ne. In har za ka kawo wani abu, ka kawo kowa da kowa ya samu. Kawo wani kowa a gidan nan shine daidai. Na san ka da karamci da kyautatawa. To ba na son ka canza wani abu a yadda ka saba. Yadda duk ka saba a da yanzu ma ka ɗore ba ni kaɗai ba. Kowa ya kawo nasa. Na gode. Alhamdulillah. Yanzu ma dai wannan in na taɓa koya na miƙa muku. Sai su kowa ya samu. Ba laifi.
To Allah ya sa mu dace.
A saka da alheri.
To amin ya Allah.
Bari ba. Kai. Allah mutu Ali ni in kana min irin wannan ai kana shirin ni. Ko da ke dai duk abin da aka samu na Allahu Akbar. Kai. Wai kai. Haka. Karimba. Allahu Akbar. Haka.
Salamu alaikum. Ikon Allah. Matar yaya? Yanzu duk maduban da suke cikin gidan nan ba su ishe ki ba sai kin zo nan gurin?
Ke ki san da nake jin daɗin zaman wurin nan ba. In ina wurin nan daɗi nake ji, ina yin nishaɗi. Ina kallon madubi. Sannan ina shan iska. Kin gani?
Na gani. Ai tun da na neme ki na rasa a cikin gida, na ce kina nan kina kallon window. To yayi daidai. Ga kayan ki nan.
Me wannan?
Kayan ki ne.
Kayan wa?
Kayan ki.
Kayan me wannan?
Kayan sakawa mana.
Na waye?
Naki ne.
Ani ba zan sa ba.
Kaya ne na kawo miki ki canza. Ki je ki saka ki kyau ki burge mijinki. Ba ki san mijin naki ne?
To ai gara in mutu.
To kin gani, tunda kina son sa ai za ki karɓi kyautarsa, wannan kyautatawa ce ya miki saboda son da yake miki.
Ni ma ba zan sa ba. Kayan mijina ya ishe ni.
Ai shi yasa ya ɗinko miki, ke biki san idan mutum yana son ka yana iya kyautata maka ba. Wannan tukuicin san da kike masa ne ya ɗinko sababbin kaya ya ce in baki ki dinga sakawa. Kin gani?
Ni na fi son in ringa sa kayan shi ma.
To ai ko kai wasu lokutan ai nakin sai sun fi burge shi. Ai ya san kina saka nashin kuma sai ya zaɓo miki wa'annan ya ce su ma ki sa. Ki sa mana, ba kya so ya ji daɗi ne? To abin da nake nufi kenan, karɓi.
Wai shi ya ce ki kawo min?
Shi ya ce in kawo miki na soyayya. Na ce zan kawo miki yanzu sai mu je ki yi wanka ki kwalliya ki canza kafin ya dawo, in ya dawo sai ya ganki da su.
Wannan ɗin shi ya ce ki bani?
Shi ya faɗa da kansa ya ce in kawo miki.
Yanzu ya fara sona sosai.
Cap ɗin ba magana.
Zaɓan min.
Eh to ni dai na fi son wannan. To amma duk wanda kika saka yayi kyau.
Ni ma dama shi na ce.
To mu je.
Wannan.
Ga kyan kaya ga kyakkyawar mata.
Sa turare.
Turare kai cap. Aka yi na banza? Zo mu je in riƙe miki.
A'a, ban min kaya na kai.
Au to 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 shikenan mu je.
Allah da kai da kayan da sai ya rikice.
Alhamdulillah.
Baba? Kana nan? Bismillahi sannu.
To, wannan ne mu. Ali ne kawo.
Yana ƙoƙari ai.
Na yau taki.
Lafiyan ta ƙalau tana ciki baba. Baba akwai matsala fa.
To,
Gaskiya ni ma yanzu hankali na ya tashi. Saboda yanzu haka daga gurin matan nan nake. Tana ta faɗa tana yau komai zai faru ya ƙare ta gaji. Ita yau za a ga abin da zai faru. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, ban gane nufin ta ba gaba ɗaya.
a'a, to ai wannan kalmar ai ta sa ma zan ƙara gaya miki. Jihadi ya same ki. Abin da kike da ki ɗora. Tsaro za ki samu matakan tsaro. Ki san fitarta da shigarta. Kar ki kuskura ki bar. Na ki ta irin wannan ta ƴan mota bamba ta bamba. Kar ki sake ta. Ki kula kuma ki riƙe amana. Kar ki bata ta gidan. Tunda ta fara faɗin haka ba a san me zai faru ba. Kuma dama daga bakin ta furta wannan abin tsoro ne wannan fa.
Ke? Ke? Wai me haka ne? Wai ke wani irin iskanci ne wannan? Me haka? Ya haka wai? Ke fa abin naki fa ƙara yawa fa yake fa gaba gaba yake yi. Me za ki shigo ki min a nan gurin? Wai me yasa ki shigo min ɗaki na ne?
Kaga. Duk ba wannan. Duk wanda ya kamata a ce na je na tambayi abin da yake bani matsala tsakanina da kai na tambaya. Sun kasa faɗa min komai. Ka san cewa ga a bakin mai ita ya fi daɗi. To na zo don Allah ka faɗa min da bakinka na ji. Idan wani laifin nake maka sai na gyara.
Ke? Bari in gaya miki. Idan kina da hankali kike wannan abin gidan iskanci ne. Ya kamata ki gane. Wannan ba abin da kike ya saba shari'a. Babu wani shari'a, babu wani abu a shari'ance da iya yarda da cewa ki shigo ɗakina, ki zo har ki rufe ƙofa, ki zo ki zauna a kusa da ni. Me ya kawo ki? Don me za ki riƙa zo min? Abu na biyu, idan ma ke mahaukaciya ce baki da hankali, to zan saita ki, zan yi maganin ki. Zan miki wulaƙancin da biki taɓa gani ba a rayuwarki.
Ai ba halinka ba ne wulaƙanci. Ba haka na san ka ba kuma. Kuma abubuwan da nake maka da ba ka so, da tuni ka sake ni.
Ta yaya zan yi in sake ki? Dama ai ban aure ki ba balantana in sake ki. In zan miki saki dubu ai ba sakuwa zaki ba saboda dama ban aure ki ba. Me haɗi na da ke?
Wannan ya tabbatar min har yanzu ina cikin zuciyar mijina. Don Allah ka daina min ɓoye-ɓoye. Mu zauna lafiya. Na san ba za ka iya rabuwa da ni ba, ni ma haka ba zan iya rabuwa da kai ba. Ni ce matarka. Mun zama jini ɗaya.
Matar kaddara ba?
Matata har abada.
Sai dai kaddara ta haɗa ni da ke mu zauna a nan gurin. Malama ki daina min waɗannan maganganun.
Wai mutum da mijin shi, kuma dan ya shigo ɗakin mijin shi a ringa cewa ya fita.
Ni bari ka ji, na yanke shawara da kai yau ba zan ƙara kwana a ko'ina ba sai ɗakin mijina.
Me? Ke?
Ni gaba ɗaya ma na tsorata, ban taɓa ganin ta faɗi magana irin wannan ba. Ni gaba ɗaya a tsorace nake baba, kana ga zan iya kuwa?
Kyauta tana da muhimmanci. Yanzu abin da za a yi, ɗan uwanki ki kawo nan. Yanzu ka tattara ki je ku cike da ita. Ki sa ta a gaba ta za ku cinye. Eh. Ba abin da ya farke jigo? Insha Allah. Ki da ba ku daki.
Bismillah. To mun gode.
Ba abin da ya farke jigo?
Wai ina za ka?
Ke, zo ki fita. Fita!
In je ina?
Ki fita ki bar min ɗakina.
Ha!
Ki fita.
Ba fa inda za ni, zama daram. Ni da ɗakin mijina?
To wannan matar ba ta cikin ɗakinmu kuma a can na baro ta, ina ta tafi kenan? Mayyar kallon madubi ce, ina ga tana jikin windon can.
Ke, idan aljanu gare ki ba an shi kina da aljanu ba, na fi ƙarfin aljanun kanki. Ko guda nawa ne a kanki na fi ƙarfin su. Fita daga ɗakina. Fita.
Bari rufe ma ƙofa ne.
In kika ƙara shigowa ɗakina.
Nan, ai ita dan in ana neman ta ba a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a. A'a. Na shiga uku.
Za ki shiga tara ma. Duk waye jawo? Kin ga irin iskancin da nake gaya miki ko kin ja mun? Ki rinka turo min mace ɗaki? Wai ke, wai me ke damun ki ne? Dama haka kike ba sani ba? Ya za ki rinka cuta ta? Ki ya nema ki zuban min da mutunci. Na gaji da wannan iskancin naki fa. Ki dinga turo min mace cikin ɗaki na? Yanzu shirra ake nema kuma kulla mun? Ta zo ta kwanta min a nan gurin? Shikenan da an yi motsi da ta zo ta yi ba daidai ba, in ta zo ta yi barna? In na gyara sai ta zo ta suma?
Yaya zan tura ma mace cikin ɗakin ka ina sani?
Waye tura ta in ba ke ba?
Ni ba ni ce na tura ta ba, ban ma san inda take ba. Yanzu ma abin da ya sa na biyo baya saboda na san in dai na rasa ta to tana nan, wallahi ban ma san kana ciki.
Gaskiya fi sabilillahi wannan abin kina cutata Zainabu. Kina cutata.
Ya me ya same ta?
Ni kike tambaya?
Ai na ga kamar ba ta motsi ne.
Ni na zan motsa ta ta motsa? Ko ni na kata cikin gidan nan? Tsakani da Allah kuna tare da yarinyar nan a ɗaki ɗaya ba za ki iya kulle ta ba. Ki dinga tunkaɗo min ita kina barin tana zuwa kin ganta fa. Yanzu wannan ta dinga biyo namiji ɗaki.
To ya mu ɗaga ta sai a fitar da ita a sauke ta ƙasa. Yaya a yi wani abu mana tana kwance ba.
Me kike so na yi? Me kike so na yi? Me kike so na yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Baba?
Waye? Waye?
Baba?
Me Mene?
Matsala aka samu baba.
Matsala daga gari yaya?
Waccan baƙo ce ta haura sama shine ta naje da ka bani abin da na shiga dai ɗakin mu in neme ta ban ganta ba, na duduba ko ina sai na haura sama kawai sai na ganta a kwance ba ma ta motsi.
Me yasa to?
Ni ma ban san me ya same ta ba, shi kuma Ali sai faɗa yake yi, tana kwance dai ba ta motsi suna saman sa.
Faɗa kuma?
Ba ban sani ba ko sun yi faɗa, ni dai a kwance na je na same ta, shi kuma yana tsaye da na shigo shine ya kama faɗa.
Je ki da je je je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Su ma tai?
Eh, ba ta motsi, ni ban ma san me ta yi ba guda ɗaya, amma dai ina kamar suma ne.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Baba da nan ka ga.
Ali?
Baba.
Ta suma fa. Ali gari ya? Me ya jawo haka? Yarinya na fa Ali. Yarinya na fa. Ɗaya sana na fara zama ta gidan nan ba. Yadda baka san kwai akan faranti haka ya kamata biki yarinyar nan ba. Akwai hatsari fa.
Yanzu ni baba yanzu ya zan yi.
Ta ce ta suma fa ga yanzu ta. To gari ya?
Baba abin nan kullum gaba yake. Wannan yarinya ga abin da ta ja mu. Saboda Allah baba ina fa cikin ɗaki fa. Na gaya maka na ce ga abin da nake so zan yi. Na ɗauki wayata ina ta duba duban ayyukan ta zan yi. Yarinyar nan ta kuma shigo min ciki. A ce ba ni da hijabi. Shikenan ni na riga na saba in zama na buɗe ƙofofi na a buɗe tunda duk mu ne a cikin gida. Kawai an zo an kawo min yarinya tana nuna ta zama min masifa. Matar kaddara irin wannan. Haka kurin ba ni da sakewa ba ni da natsuwa kuma ita wannan yarinyar tsakani da Allah da suke tare da ita ba za ta tsare ta ba.
Ali, zo mu je. Biyo dala. To, Aliyu,
Na'am.
Labarin yarinyar nan ko? Ka sa hankalinka wuri guda, abu a sannu abu a hankali. Duk da cewa dai kyakkyawan zaton da ake yi, akwai aljanu a cikin lamarin nan, to amma duk da haka ya kamata ce kai ma ka san inda ma yarinyar nan mai cutar da mu ce, ina tabbatar maka gidan da yanzu gabaki ɗaya labarin kuma da ba ake ba wannan ba ne. Kuma ai kaga dai kuma menene? Ai akan so take ba ƙin ka take ba. Kaga dai ko a komai zaton alheri shi ne mafi yawa cikin lamarin. Don haka kuma ka kiyaye ko a nan gaba. Kaga sa hannu ka da mace kar ka ƙare ba a duka mace ko a kowane hali. Sai a hankali.
Ka yi haƙuri baba.
Ba komai.
Na rasa yadda zan mata ne saboda abin yana ɗaga min hankali.
Dole ne.
Ka ga mace ta dinga shigowa ɗakin mutum, ta yaya zan samu nutsuwa? Yanzu wani abin ya zo ya faru ka ga ai lamarin zai lalace.
Haka ne.
Abin ya yi yawa daga falo ta dinga shiga ɗaki.
Ba daɗi.
Tun tana tsayawa a tsaye tana magana da ni ta fara zauna kusa da ni. Ka ga dole ba zan samu nutsuwa ba da kwanciyar hankali. Har yanzu kuma ga abin nan ba a san me ake ciki ba. Dole ba zan samu nutsuwa ba.
Haka ne.
Na yi na yi ne tana ta cewa ita ba za ta sake kwana wai a wani guri ba wai sai a ɗakina. Ka ga yaushe zan nutsu da haka baba?
Haka ne.
Kawai ka ji dalilin da ya sa na rasa yadda zan yi sa kawai ɗan bugu kaɗan nan ban ma san ma na ma buge ta ba. Kawai ina so in nuna mata dai ta fice dai daga ɗakin.
To.
Kawai na ga ta tankaɗo kuma ta zo ta yi wannan suman.
To yanzu dai ni ma kaɗan ba lokaci. Kaɗan ban lokaci kaɗan. Insha Allah ni ma akwai abin da zan yi insha Allah. Za a samu daidaito Allah da.
Allah ya sa mu dace.
Ba komai za a samu yanzu. Allah ya sauke.
Amin.
Ba komai. Ba mu je. Ta je.
To, shikenan.
Ƙaddara ta ce a haka.
Kai ni bacci a ƙasa na ni kam. A'a. Ke kuma me kawo ki ɗakin mijina?
Ina so ki nutsu, ki kwantar da hankalinki saboda mijinki ya fita.
Ina yake ne? Ina wani irin bacci nake da har mijina ya fita ban san ya fita ba. Wannan wani irin nauyin bacci nake yi. Haka fa jiya muka yi. Ban san ya fita ba. Shekaran jiya haka. Kuma shi ba zai sa a tashe ni ba. Kuma ke ba za ki ce min zai fita ba.
Ke ma baki san zai fita ba sai ni ce zan sani? Ai ni ba kya jin shawarwari na, yanzu ni zan dinga ƙyale ki kawai da abin da zaki ki je ki.
Me yasa?
Saboda ba kya jin duk abin da nake faɗa miki.
To yanzu zan ji faɗa min.
Matar yaya, kin san me nake so da ke? Ki dinga nutsuwa kuma ki dinga ɗaukan duk shawarar da nake baki. Kin gani ƙanwar mijinki ne kuma duk gidan nan babu wanda yake son ki kamar ni.
Kai! Allah ba ki kai mijina ba.
Haka ne ban kai mijinki ba, amma dai ina so ki ji shawarar ki tunda kin san bana baki mummunar shawara, to ina so duk abin da na gaya miki ki dinga yi.
Haka ne. Yauwa dama ina son ki bani shawara akan yadda zan ɗauke hankalin mijina. Ya daina kallon kowace mace. Ki in ya kalli mata ma ya gansu kamar katako. Ya zamo ni kaɗai yake so duk duniya. Irin wannan shawarar za ki ban.
Babban magana. To wannan shawarar tana buƙatar nutsuwa. Kin san me za a yi?
A'a.
Taso mu tafi ɗaki na mu je mu yi magana a can.
A'a, ni fa ba inda za ni, ki zo ki same ni ɗakin mijina ki ce in taso in je ina. Ina nan ina jiran shi, ba kin ce a fita ba.
To ai ya dawo.
A'a ba.
Ina zo ki dawo, ya dawo, amma abin da nake so da ke tunda kin ga ya dawo ki zo mu je ɗakin nawa mu shirya, yana can yana jiran ki a can.
Ai ina ya shigo nan.
Yana ƙasa ɗaki na, zo mu je, taso mu je.
Yaya, na yi fes da ni.
Ai ke dama kyakkyawa ce matar yaya, oh ba ce ke ni ma kike mun kyau bare shi.
In je in ƙara hoda.
Jan baki, zo mu je.
Sa hoda da turare.
Wallahi yanzu ma da kyan ki matar yaya, ke kyakkyawa ce.
Wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baba.
Malam Usama.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Baba.
Na san da zuwa. Iko Allah.
Yawa ina kuma an tashi lafiya?
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Ya gida.
Lafiya kalau. An ƙaraso?
Wallahi an ƙara so kwana biyu.
Ai ya wuce kwana biyu. Malam Usama sai ce ni anya ƙwace zuwa gidan nan. Na saka ido na ku anya. Ba na so.
Gaskiya ai da yake baba bana gari.
Yawwa.
Na yi tafiya na ɗan je karatu.
Yawwa.
Ban jima da dawowa ba ma dai sai yau na samu ɓullowa.
Yawwa to haka. Wa zan ji magana. Ikon Allah to ai shi yasa a zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
To kuma kai sa'a yana sama.
Yana sama.
Eh yana sama.
Eh to dama da yake mun yi waya da shi tun kafin.
To madalla. Malam Usama wato ita rayuwa dai yanzu mu Hausawa mun saba yan ce gida lafiya sai mu ce lafiya kalau ko da ku akwai akwai kina ba lafiya.
Gaskiya.
To wannan kada ya ba zan ɓoye maka ba. Gidan na hargitse yake Malam Usama. Wata yarinya ce muka yi baƙuwa matar ƙaddara.
Ikon Allah.
Imana haka za a ce. Shi dai Aliyu ya tsallake rami da yawa amma dai a wannan karan ma yana cikin matsala.
Subhanallah.
Yarinya ce marasa ajin da zama saka ta kai ka ce mata aljana ko ka ce mata mutum to ga ta nan dai baina baina. Kullum gidan na labarin jiya na yau na kuma gobe da kuma abin sai ka sai me yake faruwa. Ita har abada wai ta kwanan duniya Aliyu mijinta ne.
Ikon Allah.
To kullum fa haka ake. To mun rasa za a yi ta amma dai insha Allah muna ta ƙoƙari yanzu za a yi a samu bakin zaren.
Matar yaya ba zan gaji da miki nasiha ba. Ban ce ba kya ɗauka ba amma ba kya ɗauka duka, ni kuma ba zan gaji ba. Idan kullum zan yi 10 ki ɗau ɗaya ba zan fasa ba, saboda na san zan yi nasara.
Haka ne. Insha Allahu zan yi amfani da shawarwarin da kike bani. Amma da Allah na tambaye ki. Ni kan menene matsalata a rayuwa?
Kin san babu inda ba a samun matsala a tsakanin miji da mata. Taki mai sauƙi ce ma idan kika ji ta wasu, saboda haka don Allah ki dinga haƙuri duk abin da ya ce baya so kawai a bar shi.
Ko dai an gano ina da wata larura ne, wadda har yake guduna ya kasa bani hankalin shi gare ni. Dan Allah ki faɗa min idan da wannan abun. Wallahi Allah gaba ɗaya hankalina ya kasa kwanciya, na kasa samun nutsuwa.
Wannan shi ne ai abin da nake gaya miki ɗin, matsalar ki da sauƙi. Kin ga fa ke kina da lafiya ko? Kina cikin gidanki mai kyau, kina cin mai kyau, kina kwanciya a mai kyau. To wasu ba su da lafiya, ba su da guri mai kyau, ba su da abinci mai kyau amma suna zaune. To ke tunda kin samu wannan ki yi amfani da wannan dama ki ci gaba da haƙuri. Soyayyar ma da kike ta ƙorafi wata rana za ki samu.
Kuma amma Aliyu ko a waya bai taɓa min wannan bayanin ba.
Ai ka san zurfin ciki gare shi. Kuma dai ban san me yasa bai maka ba amma dai a muku ya kwambi ana yi. Eh.
Gaskiya wataƙila ko ina jin dan ya ga bana kusa.
To wannan kuwa eh amma dai in ka ji ai kwaye magana. Ina ga maka.
A ƙwarai yanzu ai na san za mu yi magana insha Allah.
Eh to ba ne. Wallahi haka ke fama. Amu amu. Amu akwai karsa na sama.
Eh bari in je.
Ina sama.
In je kan magana.
Ya yi.
Sai na fito.
Lafiya.
Ba za ki gane yadda nake son shi ba ne. Ni fa ba larura ba. Ko me zai same shi a rayuwa ba zan iya rabuwa da shi ba. Ba zan iya mai irin abin da shi yake min ba. Kin san da nake son shi kuwa? Ke ina ga duk ranar da ya faɗi ya mutu ni ma zan iya mutuwa.
Lallai lallai son da kike masa na gaske ne. To shikenan. Mu ai namu addu'a ne kuma dama haka muke fata. Fatan mu dai Allah ya daidaita tsakaninki da shi, shi ma ya so ki kamar yadda kike son shi. Har haka kike jin sa a ranki?
Ni ban da na faɗa miki yadda nake son shi. Kawai na kwatanta ne. Amma yanda nake jin shi a raina ya wuce duk tunaninki. Wallahi kai, inna lillahi. Ni ba zan iya yin komai a kan shi. Shi ne rayuwata. Duk ranar da aka ce babu shi ko zan iya faɗuwa ni ma na mutu.
To Allah ya tabbatar miki shi kamar yadda kike fata. Kuma ni ma zan taya ki da addu'a. Allah Ubangiji ya ɗora da zaman lafiya a tsakaninku amma dai sai kin yi haƙuri kamar yadda na faɗa miki. Dan ba wanda yake nasara sai wanda ya haƙuri da. Allah ya ba mu sa'a.
Haƙiƙa Aliyu Baba ya ɗan ƙara min wani bayani wanda tun a karon farko kai ba kai min ba. Ban san dalilinka ba. Ka ƙi ka fito min kai min bayani kai tsaye yadda zan gane al'amarin. Amma daga bayanin baba na fahimci abubuwa da dama. Ya aka yi haka take faruwa, Aliyu?
Gaskiya ne. Wato Usama, tunanina shine ka yi nisa baka nan, kuma abubuwan sun zo min wani iri wanda ban san su ba. Ban taɓa experiencing irin wannan matsala a rayuwata ba. To kaga wani al'amari ne baƙo da zai iya ruɗe mutum. Kuma abin na ganin sa kamar wasa sai ƙara gaba gaba yake. Shi sa ka ji na matsa maka lalle lalle ka dawo daga tafiyan nan ka zo mu yi magana. Dan babu mamaki zan iya samun wata shawara wadda za ta yi min amfani. Saboda nan muna ta yi abubuwan gasu nan ne dai kawai. Kullum abin gaba a baya. Kuma ita gashi sai ƙara lulawa take. Abubuwan da ba ta yi sai ci gaba take da yanzu. A yanzu kuma.
To kin ga yanzu ai ni kin min abin da na ji daɗin sa. Na baki shawara kuma kin ɗauka. Baki ji yanda na ji daɗi ba. Ni zaman mu a nan. Muna zaune muna zaune muna zaune wata rana da kansa in ya sako zai zo har wannan ɗakin da muke tarkata ki ku tafi. Sai dai in ga kun haura sama. Ato, ai zai diro, dole wata rana zai diro idan yana jin labarin ke ma kin yi ta mata kin zaman ki a nan gurin kina zaune, in ya ji ya yi missing ɗinki shi da kansa zai zo ya ɗauke ki ku tafi. Muna zaune muna hira mu, in mun gaji mu yi wanka mu yi sallah mu ci abinci, in mun gaji mu kwanta ko mu fita mu yi harkokin mu a tsakar gida. Me zai dame mu? Kin ga yanzu bai fi ma ya ƙara ganin ƙimar ki ba saboda ke ma kin ɗauke masa wuta kin yi irin ta mata, kin gane ai. Yanzu shawara ta gaba da zan baki, ki tsaya duk sanda kika caɗa wanka ni kuma sai in miki hoto in dinga tura masa. Kullum kika in tura masa idan ya ruɗe ya ga wanka ya zo ya tarkata ki ku tafi, shikenan kin ga an samu lafiya ya miki yadda kike so kuma ajinki bai zube ba. Ɗan tsaya shigan nan ma ta ƙayatar da ni.
Ba na so.
Sabida me zan yi ƙoƙarin haɗa kanki da mijinki zaki ce min ba kya so?
Haka kawai sai ki zo kina cewa za ki min hoto.
Bayan na tura masa ya gani ya so ki ni nake ga ke kika ƙaru ba ni ba.
Ni ba na so, ba ki min hoto ba. Haka kawai? Mijina ne kaɗai ya dace da ya min hoto.
Gaskiya Aliyu, ni abin da tunanina ya ban. Mafitar nan gabaki ɗaya tana daga gare ka. Kuma maganin matsalar yana hannunka.
Ta yaya?
Duk da ban san meye tunaninka ba, amma wataƙila in ne maka bayanin ni tunanina za ka iya gamsuwa da dalilaina. A karon farko ita mace dai a cikin al'umma tamkar gwal ce. Wofintar da ita yana haifar da illa da matsaloli a cikin al'umma. Akwai hadisai da yawa da ma'aiki alaihi salatu wassalam
Sallallahu alaihi wasallam.
nuna mana irin yadda ya kamata a kula da mace, a tarbiyyance ta, a kyautata rayuwarta, domin idan mace ɗaya ta gyaru a cikin al'umma, tamkar al'umma ne gabaki ɗaya suka gyaru. Idan ku aka wofintar da ita aka tozarta rayuwarta, to wannan abin yakan iya jawo matsalolin da gyaransu zai wahala a cikin al'umma. Ni ina ganin tunda har soyayya ce ko in ce ƙauna ce ta sa duk abubuwan da suke faruwa daga gare ta suke faruwa, ya kamata ka ja ta a jiki, kana da dama. Duk mutumin da ke ƙaunarka in ka ja shi a jiki, to babu irin yadda ba za ka juya shi ba. Ka ja ta a jiki, ka ba ta kulawa, wannan zai sa daga gare ta idan ma akwai wani abu a ranta ko kuma akwai wasu ɓoyayyun al'amura, cikin daɗin rai cikin maslaha za ka ga suna fitowa a hankali, sai ka ga an samu bakin zaren, an samu maslaha.
Zan iya ƙoƙari na in gwada. Duk da ina ganin kamar ba zan iya ba. Amma dai babu shakka abin da duk ka faɗa zai iya yiwuwa ko in ce ma gaskiya ne.
Ya dai kamata gaskiya, domin tabbas ni ina ganin wannan abin da kake nuna mata ko ƙyamatarta da nisantarta da kake shi yake ƙara sa al'amarin yake girmama. Kuma ba za a taɓa samun mafita A wannan yanayin, a irin wannan tafiyar da ake ba. Amma ko da ba abin a ranka ko kuma ko da baka damu ba, ka haƙura ka danna zuciyarka, ka kwatanta ba ta kulawar da saurararta da janta a jiki. To wannan zai sa za ta sakankance cikin maslaha, sai ga ƙanƙanin lokaci an gano bakin zaren insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Ai kawai ki zo ki ce wani za ki min hoto, ba na so.
Ayya, kwantar da hankalinki. Kin san in ina miki hoton ina tura masa zai fi ruɗewa na farko kenan. Sannan in kuka daidaita kika haura sama, kin ga ai ni ma ba ma haurawa zan yi ba bare in ganki. In na missing ɗinki kin ga ba sai in ɗauko waya na in kalli hoton naki ba.
Ya za ki zo dama sama? Me za ki a wurin?
To ai shine tunda ba bari na za a yi in haura ba bare in ga amarya da angonta. Kin ga ai sai ki bari in miki hoto ko? Tsaya ki gani wallahi in miki ina tura masa.
Ke ni ba na so. Ba na so.
Wai da gaske kike yi?
Wallahi ba za ki mun ba. A kawai.
To shikenan tunda kin zaɓa, amma wannan karan ni ma fa zan rama. Tunda na nemi alfarma kin ƙi, ni ma duk abin da ya taso kar ki saka ni a ciki, kar ki nemi shawara ta, kar ki komai.
A ruwanki, tsakanina da mijina ne.
To shikenan ai.
Babu ruwanki.
Tunda kin zaɓa ba shikenan ba, amma a ba zan sa ki ba ai.
Kar ki sa ni, kar ki sa ni, kar ki sa ni. A'a to ki matsar mana, ki matsar can. To.
Ah, matar yaya manyan gari. Allah kawo 'yan biyu, shikenan tunda ba kya so.
Kika ce me?
Allah ya kawo 'yan biyu. Mace ɗaya namiji ɗaya.
Kai. Faɗa hakan ma da kika kin sa zan shiga banɗaki.
To.
Ina zuwa.
Kai ki daɗe.
Yanzu kuwa zan zo, ina zuwa.
Mhm. Oh, wannan mace kwai na cin masifa. Ke ba a san ki ba. Ni ma ala ƙwandama da na iya tattare-tattare. Allah ya sa ba ciwon kai zaki zame ba, don wallahi yanzu ne haushin ta ma nake ji. Wai ya kama da santa sai na suma. Na shiga uku.
A tunanin da na ƙara yi ta yadda za a shawo kan al'amarin nan, ina ganin a yi ƙoƙarin samun hotonta. Domin da shi ne za a iya bibiyar yadda za a gano asalin haƙiƙanin wace ce ita, kuma a ina ahalinta suke. Musamman in ka lura da zamanin da muke ciki yanzu na harkar social media, da wuri abu yake nisa.
Haka ne, domin ko shi wannan ɗan sandan da na sake tuntuɓa, shawarar da ya bayar kenan na a ɗauki hoton, kuma ana ta tagagari tunda dai ka san ni ba zan iya ɗaukan ta a hoto ba. Ana ta ƙoƙari ita Zainabu ta ɗauke ta a hoton domin a ga yadda za a ɓullo lamarin.
Sannan ka yi ƙoƙari a samo likita ƙwararre wanda zai iya duba ta ya tabbatar da lafiyarta. Don haka ne za a iya gane cewa ƙwaƙwalwarta lafiya lau take ko kuma aljanu kai ko ma dai mene ne a iya ganewa. Don kar a zo a yi kitso da kwarkwata.
Haka ne zai yi kyau. To amma dai gaskiyar magana, abin da ya jinkirtar da ni ga hakan, na tsaya na taƙaita iya mutanen da suke bincike akan kes ɗin saboda ba na son mutanen su yi yawa. Ka san rayuwar nan, ina gudun kada mutane su yi yawa kuma a zo a shigo da wanda yake bara gurbi ne, abin da muke ta ɓoyewa tsawon lokaci kuma ya zo a ba mu matsala. Gaskiya ka ji dalilina da ya sa na jinkirta. Ba na so a ƙara yawan mutane.
Gaskiya tunaninka yana kan layi. Duba da irin zamanin da muke ciki yanzu, bara gurbi sun yi yawa. Kowane irin mutum zai iya zuwa idan ya ji wannan sanarwar misali. Tunda ba a hankalinta take ba, ba za ta iya rarrabewa ta gane wannan shi ne nata, wannan shi ne ba nata ba. Kamar yadda a yanzu kai take iƙirari a matsayin mijinta. Ka ga duk wanda ya zo za a iya damƙa shi a hannunta, wataƙila kuma bai da alaƙa ma ta kusa ko ta nesa da ita. Don haka gaskiya dole sai an kula. To, ina ganin dai Aliyu, yanzu ni zuwa zan koma.
To ina ganin mu je in taka maka ai.
Ba matsala.
Mu je in taka maka.
Wato wani abu, Aliyu, da nake so in ƙara ɗan tuna ma. A wannan gaɓar da ake ciki, dole sai ka haƙura da yawan tunane-tunane.
Haka ne.
Domin ka kai lokacin da ya kamata a ce ka tsaya, irin wannan 'yan tunane-tunane sun ƙaranta a gare ka. Duk da na san abubuwa sun ɗan yawa, amma tunda Allah cikin ikonsa na ƙara shigowa cikin al'amarin, za ka ɗan samu sauƙi ta waɗansu abubuwan, tunda ni ma zan ɗan kakkama mu ga yadda za mu yi.
Gaskiya ne, zan yi ƙoƙari insha Allah. Dan gaskiyar magana Usama, ban taɓa samun kaina irin wannan yanayin ba.
Yawwa.
Ka ga dai in zauna in ƙirƙiri labari ne waye da sauransu. Amma sai gashi abu ya zo a rayuwata kuma ya zama min wani iri. Kullum abin kuma canja min salo yake, wani iri nake ji. Amma ba komai.
Shi ne dai, tunda aikinka dole yana buƙatar natsuwa, dole sai kana ɗan ragewa.
Sosai sosai.
Allah ya mana jagora.
Ya Allah.
Allah ka nuna min lokacin da hankalin mijina zai dawo gare ni. Allah ka nuna min lokacin da farin cikinmu zai dawo. Mu fuskanci juna. Ina son ka mijina.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba? Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.